Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, yau 'yan Nijar ina ganin yau ranar mu ce gaba ɗaya yau ko. Yau duka ɗan Nijar wanda duk sunan ɗan Nijar, yau wannan rana ta ku ce, alhamdulillah yau. To alhamdulillah, cikin discours kin Baba Abdulrahman Tchiani General ya yi magana biyu zuwa uku waɗanda suka yi toucher kin duk ɗan Nijar. Baba Abdulrahman Tchiani ya ce zancen parti politique ne, ya ce babu shi. Kenan yanzu duka wani ɗan siyasa ya san civil ne. Kowane ɗan siyasa ya san civil ne. In ka sa rigar siyasa ka to ka ce za ka zagi ƙasa, ka iya samun kanka cikin mugun hali. Sannan Baba Abdulrahman Tchiani ya ce shari'a wa'annan shekara 5, ya ce insha Allahu shari'a za su maida ma hankali. Sun yi son a ya tsaye da shari'a. Kenan yanzu nauyi ya hita daga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya koma bisa ga minista na justice da shi da shugaban waɗanda shugabannin shari'a gaba ɗaya. Kenan Abdulrahman Tchiani ya ji da nauyi daga kai nai, nauyi yana bisa ga shugabannin shari'a tsakanin ministan kin shari'a da shugaba gaba ɗaya na shari'a, procureur de République. Nauyi yana saman su, kuma muna nema ga Allah Ubangijin Allah su ma Allah ya ba su izinin sabke wannan nauyin daga kanunsu. Ubangijin Allah ya ba su izinin sabke wannan nauyin daga Allah ya ba su, Allah Ubangiji ya ba su izinin ya adalci. Allah Ubangiji ya ba su izinin shahe ma 'yan Nijar hawayensu. 'Yan Nijar na kuka da shari'a ne. Ubangijin Allah ya ƙara muku, Ubangijin Allah ya ƙara muku hazaƙa da za ku shahe ma 'yan Nijar nauyin da sun ka aza muku. Allah Ubangiji ya sa ku share ma 'yan Nijar nauyin da sun ka aza muku. Allah Ubangiji ya sa ku share ma 'yan Nijar hawayensu. Mai laihi ya ɗauki sunan shi na mai laihi, mai gaskiya ya ɗauki sunan shi na mai gaskiya. Magana ta uku, Abdurrahman Tchiani ya ce duk wanda a cikin kwaso politique, wanda aka kama kamun politique, ko soji ko civil, ya ce a gaugauta hidda su gaba ɗaya. To muna gaida shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da wannan gwarzon ƙoƙarin da ya yi. Dama ita rigima ba ta unhwana komi. Mun ce muku a rage rigima, a jira Abdurrahman Tchiani ya riƙa ya kama ragama iko da hannun shi. Sannan kuma yanzu shine gaba ɗaya sojojin Nijar ba wani soja wanda ke sama ga Abdurrahman Tchiani, babu shi. Shine shugaban ƙasa, yana da cikakken iko ga hannunsa. Allah Ubangiji shi ma ya bashi izinin ya adalci. Ubangijin Allah ya kama masa riƙo. Allah Ubangiji ya sa a yi adalci. Allah Ubangiji muna roƙon ka sarkin sarauta Allah. Allah Ubangiji ka kama musu, Allah ka tsare su. Dukkan wani maƙiyi na ƙasa, Ubangijin Allah ka kare mu daga gare shi. Duk wani wanda ya san sheri yake so ya kulla mu ƙasa, Allah ka kare mu daga gare shi. Sannan President Abdurrahman Tchiani yayi wata magana kuma da wata magana très important wadda 'yan ƙasa adadin su sata hankalin su. Yace waɗannan da ake ba kuɗaɗɗen nan, sun ga wanda aka ba jikka 200 da wanda aka ba miliyan 2 da wanda aka ba miliyan 3, saboda su zo su yi zagon ƙasa ga abokan tahiyyarsu. Magana ce shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yayi mai mahimmanci amma a dunkule, kuma gwamma da Ubangijin Allah ya sa ya barta a dunkule. Yanzu duk wani mai laihi a Nijar ya tsinci sunan shi a cikin wannan magana, amma ba a doki sunan shi ba. To shine magana ta ilimi. Duk wani mai laihi a Nijar, komi girman ka, in kana da laihi a Nijar, in ka san ka taka wannan hanyar, an bi wannan hanyar da kai, to ka tsinci sunanka ciki, amma ba bisa ga an zara ga sunanka ba. Kai da kanka na za ka rubuta sunanka cikin wannan laihin. Da haka shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya ƙara ma hazaƙa, kuma Allah Ubangiji ya tsare muna kai, Allah Ubangiji ya baka izinin yin adalci. Komai sai Allah ya ce ake yi. Muna fata kuma yadda ka faro da adalci, Ubangijin Allah ya sa a yi continue da shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi Nigeria.